Emmanuel Macron. Emmanuel Macron ci ha definiti vomitevoli, cinici, irresponsabili. E qui la stampa italiana a dire, visto che ha detto Macron, che siamo irresponsabili. Vergogna. Irresponsabili Emmanuel Macron sono quelli che hanno bombardato la Libia perché gli dava fastidio che l'Italia avesse un rapporto privilegiato in campo energetico con Gheddafi, esponendoci al caos migrazione nel quale ci troviamo. Cinici Emmanuel Macron sono i francesi che mandano la gendarmerie a rispedire indietro qualunque immigrato tenti di passare il confine a Ventimiglia. Ma soprattutto, perché le cose vanno raccontate come si deve, vomitevole è chi... Buono, che lo vuoi dire tu? Cioè, mi hai tolto il pathos. Vomitevole è chi, come la Francia, continua a sfruttare l'Africa stampando moneta per 14 nazioni africane sulle quali applica il signoraggio, facendo lavorare bambini nelle miniere, estraendo materie prime, come accade in Niger, dove la Francia estrae il 30% dell'uranio che gli serve a far camminare le centrali nucleari e il 90% dei nigerini vive senza elettricità. Non ci venire a fare lezioni, Macron, perché l'Africa scappa da voi e la soluzione non è spostare gli africani in Europa, è liberare l'Africa da certi europei. Non accettiamo lezioni, chiaro?
Wannan shine raddi mai tsanani a lokacin da Firaministar ƙasar Italiya ta maida ma shugaban ƙasar Faransa. Emmanuel Macron, Emmanuel Macron ya kwatanta mu a matsayin abubuwa na ƙyamata. Ya kwatanta mu da abubuwa waɗanda ba su da kyawu. A lokacin ne manema labarin ƙasar Italiya suka zo wajen Firaminista akan wannan maganar da ya yi. Suka ce mata, shin ko kya ji abin da Emmanuel Macron ya gayi game da mu? Ma'ana game da ƙasar Italiya. Sai Firaminista ta Italiya ta ce ya ce mu marasa nauyi ne, amma abun kunya ne. Sai ta ce shin akwai abu marasa nauyi wanda ya kai Emmanuel Macron? Sai Firaminista ƙasar Italiya ta ce su ne marasa nauyi waɗanda suka kai ma ƙasar Libya hari saboda ƙasar Italiya ta samu yarjejeniyar da suka kulla tsakaninsu da shugaban ƙasar, me ake cewa, shugaban ƙasar Libya na wannan lokaci, Muammar Gaddafi. Ta ce saboda wannan ne suka kai ma shugaban ƙasar Libya har-hare na bababan mai. Sannan sai ta sake cewa lokacin da suka kai wannan harin, suka kashe shugaban ƙasar, suka rikita ƙasar, ta ce sai sun ka bar mu da rigingimu na shiga da fite wa'anda ba bisa ka'ida ba. Wani rigingimu ne wa'annan rigingimu? Bari in gaya maka wanne cikinsu. Rigingimu su ne na 'yan gudun hijira wa'anda suke kutsawa ta ƙasar Turai. Ta ce ya kai Emmanuel Macron, sai ta ce Emmanuel Macron, ku ne ai wa'anda kuke tura 'yan sanda na gendarmerie na ƙasar ku saboda su hana maƙyan gudun hijira shiga ƙasar ku, sai ku maido su a bisa iyakar mu ta Italiya. Sai ta ƙara da cewa kuma mafi mahimmancin shine saboda dole ne a faɗi gaskiya. Sai ta ce abin ƙyamata, abin ƙyamata ita ce ƙasar Faransa. Ta ce abin ƙyamata ita ce ƙasar Faransa wadda take cin zarafin 'yan Afirka, tana buga ma ƙasashe 14 kuɗi. Ta ce sannan tana buga musu kuɗi na bogi wa'anda ba kuɗi na gaskiya ba. Sai ta ce da kuma ta hanyar aiki da amfani da yara a ma'adanan ƙasashensu, sannan kuma da koko, ina nufin kaɗa kenan, wadda ake fiddowa cikin nan ƙasashenmu na Afirka nan. Sai ta ce kamar yadda yake faruwa a ƙasar Nijar. Sai ta ce inda Faransa take kwashe kashi 30 bisa ɗari na sinadarin uranium na ƙasar Nijar don gudanar da injin ma'adani na nukiliya na ƙasar Faransa. Sai ta ce yayin da kashi 90 bisa ɗari na al'ummar ƙasar Nijar suke rayuwa ba tare da fitar lantarki ba. Sai ta ce ku da kuke da wa'anga hali ne za ku zuwa ku koya muna darasi? Sai ta ce Macron, 'yan Afirka suna barin nafiyar su ne da ƙasashensu saboda ku, saboda dalilin ku, halin da kuka sa su. Sai ta ce mafita ita ce ba a mai da 'yan Afirka zuwa Turai ba. Ta ce abin da ya kamata a yi shine a inta ƙasashen Afirka daga hannun wasu Turawa.
Kaji, sai ta ce Emmanuel Macron, babu wani darasi wanda za mu ɗauka a gare ka. Sai ta ce shin hakan ya fito ƙarya da fili? Ma'ana abin da take nufi shine zancen da ta yi ƙarya ne? Ba ƙarya ne ba, saboda Italiya ita ce ta yi ma ƙasar Libya mulkin mallaka. Suna hulɗa ta mutunci tsakanin su. Lokacin da suka kulla wata yarjejeniya tsakanin su, a lokacin wani makamashi da za a ba Italiya, a lokacin an ka kai ma Faransa ta fara kai farmaki ta kashe shugaban ƙasar Libya. Yau akwai da 'yan Libya suna bara, mutane sun gani sun shaida. Lokacin da gwamnatin Libya ta faɗi zuwa yanzu babu abun da ya faɗo ƙasa. Duk abun da ka sani baya dala guda to ya kai 10 yanzu ko fitar fiye da 10. Kuma gaskiya ne, duniya ta shaida, komi ya ƙi gyaruwa ya koma ma yadda yake da a zamanin shugaban ƙasar sun ka kashe. To ko rabin wannan yanzu sun kasa samu, duniya ta shaida. Kuma gaskiya ne, ƙasar Nijar na rayuwa kashi 90% babu wutar lantarki, saboda lokacin da aka ba Nijar 'yancin kanta shekara 60 zuwa yanzu, da 'yan ƙasar Nijar na gaske suka riƙe ƙasar su, da ƙasar Nijar, 'yan Nijar ba su bar ƙasar su ba suka je ƙasashen mutane ana walakanta su a duniya. Saboda haka Nijar shekara 60 da suka fice ba a bata incin kai ba na gaskiya na tattalin arziki, na suna ne bisa takarda kawai, ba da tattalin arziki ba. Kuma zancen da ta yi shine 'yan Afirka ne waɗanda suke fita daga ƙasashen Afirka su ƙetare ruwa su she ta Italiya, sannan su yanka zuwa tekun ne ake cewa Faransa, sai Faransa ta sa gendarmerie na ƙasar ta sai su maido su. Kuma wannan sababin shine ita ce ta yi shekaru 60 50 tana taushe dukiyar ƙasar Afirka. Wannan shine martanin da firaministan ƙasan me ake cewa Italiya ta maida mishi a wancan lokaci, ba ni ba. Sannan kuma tsakanin su ne suke tona ma junansu asiri. Saboda haka in mu muka fito muka gai, kada ku karyata mu, su da kansu sun sani Faransa tana buga mana kuɗi na ƙarya. Faransa ta yi shekara 60 bata gina ƙasashen mu ba, da ita da wasu maciya amanan ƙyan Afirka.